Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam.
Farko Malam Umar, muna so mu goda ma Africa TV gudunmuwan da suke bayar na wayanda al'umma suke karuwa na abin da ya shafi addininsu da rayuwansu da tarbiyyansu. Abin da mu musulmin Afirka da musulmin baki ɗaya na duniya suke buƙata shine zaman lafiya da hakika ne yadda zan bauta ma Allah shi kadai, kuma da ya kasance muna da tarbiyya na zamantakewa wanda zai mana amfana a nan duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Wannan Africa TV da sauransu, da wanda kamar Sunna TV da sauransu da Wisal, bayan da za mu yi shirin masa addu'a kuma Allah ya ƙarfafa ko mu muna roƙon Allah wanda Allah ya ba su hali su tallafa ma musamman shi Africa TV yadda za a ci gaba da yin aiki, kuma da wanda suke ba da wani abubuwan da ake yi.
Misal, na'am. Amin.
Abun wakafi ne, ma'anan wakafi shine ana yi ne, ana gina abubuwa ne na tallafa ma al'umma wanda ya zama wakafi, ba mutum da yanayin mallaka kuma ba na kasuwa ba ne.
Na'am.
Kuma kowa ya san abin da muke ciki a kasan na yanzu. Kasan na baya buƙata mutum ya tsine ma jami'an tsaro ko ya tsine ma shugaban kasa ko ya tsine ma abin da Allah ya ba su mulki.
Na'am. Mulki, na'am.
Lokaci ne wanda za mu yi addu'a mu haɗa kanmu, mu kalli me muka ma wa Allah ne.
Na'am.
Laifin manya-manyan laifukan da muka yi, mu yi tuba kuma mu canja tunaninmu, mu gan kuma ne ina ne muka yi taksiri akan rayuwarmu, shi mu gyara, sannan mu haɗa kai mu fuskanci abubuwan da ya fuskanci ƙasar nan. Wannan abubuwan da yake faruwa ina so ya wuce iyaka.
Na'am.
Dab da zan fita wata mace ta bugo daga Katsina tana kuka da an kama mijinta. Ba ta san ko ina mijinta take ba.
Subhanallah.
Mata aure wanda suke cikin rayuwa, a zuwa doke masu miji a tafi da su, a barta da 'ya'yanta da wannan da gidan ba yadda za a yi.
Kacu.
Yanzu ma musamman abin da ke faru a Minna da Kaduna, Niger State da Kaduna, abu yana so ya wuce limits wanda shi al'umma sun taimaka da addu'a, taimaka da jami'an tsaro a daina cin mutuncin juna da zagi.
Yankin Zamfara, na'am. Na'am.
Babu shakka akwai kurakurai, amma ba zagi da la'ana shi zai gyara abubuwan ba. Amma abu yana so kuma ya wuce limit abin da ake so. Wani professor ke gan abin da ya shafi na ABU, a je a shiga har a ringa ɗaukan abin nan profesoshi, kuma da a zuwa ɗauka yara kanana wanda aka yi kuma ɗauki kuma shi kuma a ɗauka.
Na'am. Na'am. Kamar yadda aka Nuhu Bamalli Polytechnic a Zaria. Na'am.
To duk irin waɗannan yana buƙata a taimaka da tunani yadda za a yi.
Na'am.
Abin yana so ya fi karfinmu, wanda kuma yin haka ba zai kawo dami ido ba. Amma abin da muke roki al'umma, mu ajiye tsoro a daban. Ba yadda za a ci nasara kan wani halin da muke ciki shi mu jinjina tsoro, mu koma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Manzo Allah ya faɗa mana shugaban talikai duk maganin bala'i da fitina manzo Allah ka ba mu maganin sa. Yanzu mu al'umma ne, tun da an so ban tunkare kowa ba, amma al'umma sun tunkare mu, a zo a kashe mu, a sace mu, a zo a sai da mu kaji.
Kacu.
Malam Umar, wanda yake wannan aiki ya san dai ba zai iya dawama da rayuwarsa ba.
Ko kaɗan.
Ba zai yi ba kullum ka kashe mutane, ka doki kuɗi, kai maka je ka gina gida da iyali ka rayu da jin daɗi ka mutu. Wannan ba zai yi ba.
Ba zai yiwu, ba zai yiwu.
Abin da kake zuwa wani lokaci ne, ba za ka iya rayuwa da kisan kai da sata kuma ka doki wannan kuɗin ka zo ka zama lafiya da iyalanka da iyalanka da 'ya'yanka, wannan ba zai taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kiransu su yi tuba.
Na'am.
In al'umma sun hada kai ba zai kyau ba. To muna kira al'umma yanzu mu biyo suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
Shine duk mutum da ya zo yana tunkare mu, mu mu tashi mu tunkare shi.
Na'am.
In an kashe wasu, wasu za su rayu.
Tabbas.
Shi za muke kira jami'an tsaro da gwamnati, akwai matasa yadda za a iya masu horo unguwanni wanda za su kare kansu.
Na'am.
Abu yana so an kare kansu kuma In an gama wannan fitina a sasa a wancan 'yan sanda ko sojoji, ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu halin da muke ciki muna buƙatar tallafa matasa jajirtattu da masu kula da unguwanni.
Na'am.
Saboda abu yana so ya wuce iyaka.
Gaskiya ne.
Amma wanda za mu kai kuka gunsa shine Allah.
Mm.
Allah kai ka harce mu, duk wanda suke da annu akan wannan kulle-kulle da zuba da jinin, ya Allah muna roƙonka sunayenka kyawawa.
Mm. Na'am.
Muna tawassul da abubuwan da muka yi na Ramadan na ibada, muna tawassul da ƙaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sallolin da muke hamsa salawati.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya Allah ka yi maganin waɗannan da suke so ba sa so mu zaman lafiya, ko dan waye ne ke da hannu.
Na'am.
Allah ka yi maganin sa, Allah ka yi maganin sa.
Amin. Amin. Amin.
Mu kuma Allah ka karɓi tuba mu da abubuwan da muke ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Ya Allah wanda suke madda wannan kasan da sauran kasan musulmi ya zama shamin ware a duniya don mu cutu, ya Allah kai maganin su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma muna goyi bayan shugaban kasa, ina da iko doki doka ya hana wannan abin da ake kira wannan wanda abin nan
Mm. Eh, tuta ne daga. Mm.
dokan da ya ɗauka na Twitter ba zai a buɗe ba, ya tsaya saboda shi shugaban kasa ne.
Mm.
Ba rena a cikin addinin musulunci, shugaba ya abu ba kuskure ba a zo a rena shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun yarda Twitter kasuwanci ne, amma ba su da iko ne za su taka ma shugaban kasa.
Mm. Mm.
Saboda haka mun goyi ba abin da ya tsaya haka, ko da sauran abubuwan da ya kamata ya tsaya ya tsaya.
Na'am. Na'am.
Ba ruwan da wani bature rena wai an taba ma shugaban Amerika san to su nasu su yi nasu a can, amma namu na jini ne ba wulaƙanta shugabanni.
Na'am. Gaskiya ne.
Doki wannan hannun wani Twitter kasuwanci ne suke kwaso kuɗin mu, amma bayan da za a yi shugaban kasa ya zarce da abu wanda bai saba ma Allah bai saba girma ba, wani zai ikira wannan dokan kuma a ta surutu cewa don me ya haka.
Mm. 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 Na'am. Malam, abun mamaki ma ga wayannan mutane, idan shugaban ƙasa ya yi bayanin da su suke ganin kakkausan bayani ne su tsaida shi, a gefe ɗaya ko masu tada ƙayar baya za su yi abin da ya ninka wannan, amma ba za a yi musu komai ba.
Ba za a yi ba. Ya nuna cewa suna da manufa ne, ai ya nuna cewa suna da manufa ne, ai su ne munafikai a kasan nan, kuma zai ci nasara ba.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ziga mutane wasu 'yan tsiraru kudun da suke ne ba su san me ake yi ba, ba su gan yaki ba ne.
Na'am. Na'am.
Akan kalla muna yara da sun san me yaki Biyafara da abubuwan da ake ce yaro wannan yanki su yi legima wala ba su yi ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Yaki ba kyau malam, zuba da gini ba kyau, kasa ne a zaman lafiya.
Tabbas, na'am malam. Mm. Na'am.
So karan nan suna tsammanin za su yi wannan yaki ne su doki waɗannan dan mai zaman lafiya shi ya fi maku mai. Su duba Sudan mana malam, Sudan da aka yi wannan yaki aka zuba jini aka ficine su, yanzu na kudu suke jin daɗi ko na arewa?
Tabbas. Gaskiya ne. Mm. Ai malam, duka kowa yana shan.
Duk wannan su an zaba suke sha.
Na'am. Ƙwarai.
Saboda ka duk wanda yake yaudaran su suke ɗaukar makami suke ta kashe mutane, wala cuta kansu suke yi.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Duk komai yake kwarara a gidan suke ɗibawa su zuba na Sudan yadda duk yaki aka yi shekara nawa.
Mm. Subhan.
Saboda ka baka ke mu ajiye kayan yaƙin mu, an yaki ya wuce, kar wani arne ziga mu ko wani makiyan Allah ya ziga mu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ba yanda za a yi da mu, ba yanda za a yi mu zama lafiya.
Na'am. Mm. Na'am.
Zaman lafiya shine gatan mu duniya da lahira.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Na.
Amin.